Lamarin ya faru ne a wajejen ƙarfe 2 na daren jiya Laraba wayewar yau Alhamis a tashar binciken motocin dakon kaya da ake kira Pumbaskil, inda 'yan bindiga suka buɗe wuta akan jami'an tsaro, abinda ya sanadin mutuwar jandarma ɗaya, wasu uku suka ji rauni. Lokaci kaɗan bayan haka, wasu maharan na daban sun kai farmaki a tashar bincike, inda mutum biyar suka rasu, cikinsu har da jami'an duwan biyu da wasu uku waɗanda ba a tantance suwaye ba, a sakamakon yadda suka ƙone ƙurmus. Haka kuma rahotanni daga garin na Makalondi na cewa 'yan bindigar sun ƙona motoci bakwai, sannan sun arce da motoci biyu na 'yan sanda haɗe da wata bindiga ƙirar M80. Daga nan Yamai na zanta da wani mazaunin garin na Makalondi, sai dai bai so in bayyana sunansa ba.
Yau ƙare 2 zuwa ƙare 3 na wayewan gari, hakika an kai wannan hari a wuri da ake can Pomba School, da akwai wani wuri da ake can Carrière Post de Control da akwai Duwan da Police. Nan ne aka kai wannan hari. Kuma harin na an kai shi ne kai tsaye wurin bin duka a lokaci guda. Wannan abu ba cikin garin Makalondi aka yi shi ba. Ga réseaux sociaux ana cewa cikin garin Makalondi. Me inda aka kai harin ma da Makalondi wurin kilomita 3 zuwa 4 ne yake. Akwai wasu da suke bayanai da cewa kamar cikin garin Makalan, center in Makalondi, ba cikin garin center in Makalondi ne.
Har zuwa lokacin aiko da wannan rahoto, hukumomi ba su yi ƙarin haske ba dangane da wannan al'amari da ke wakana sa'o'i kaɗan bayan da gwamnan jihar Tilaberi ya ba da umarnin rufe gidajen mai da dama a sassan yankin mai fama da matsalar tsaro. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.